Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce ke kawo muku al'amura da suke kaiwa suke komowa a faɗin jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES baki ɗaya. To a yau ma dai mun gangara jamhuriyar Nijar, inda muke ɗauke da sharhunan jaridun mako kan al'amura da suke kaiwa suke komowa, wanda sharhunan jaridun mako dai ya ƙunshi dukkan al'amura da suka wanzu kamar yadda kuke sani dai suke wallafa su a duk mako-mako. To a yau ma dai mun gangara domin tsakuro muku yadda ta wakana a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatanmu da har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
A nan gida Nijar, jagoran kafofin watsa labarai masu zaman kansu na jaridar Air Info da gidan rediyo Sahara FM, cewa da Ibrahim Manzo Jallo, shine amintaccen mutumin da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya amince da shi, kana ya bashi mukamin shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa ONC a wannan mako. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce habayo kai wannan zaɓi yayi, billahi lazi wannan zaɓi yayi daidai yadda ake buƙatar sa. Hakan ta faru inda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi dogon nazari kamin ya zaɓi mutumin da zai damƙa wannan amana ta jagorancin wannan hukumar sadarwa ta ƙasa. Ta ce malam ai sanin kowa ne a nan gida Nijar, fitaccen ɗan jarida Ibrahim Manzo ƙwararren ɗan jarida ne wanda kamin ya wallafa labari sai ya yi masa binciken kwakwaf ya tantance shi kamin ya wallafa shi, wanda hakan ke sa jama'ar da ke bibiyar labarai a kafofin sada zumunta da zaran sun ga bayanan labarin da Ibrahim Manzo Jallo ya wallafa a kafar Air Info, to babu tantama jama'a na tabbatar da cewa wannan ingantaccen labari ne Ibrahim Jallan ke badawa. Gashi ko daman kasan ya riga ya lakanci wannan aiki ƙwarai kau, tunda dai gashi daman babban masani ne a wannan fannin na harkar watsa labarai. Ta ce malam ka duba ka gani ma irin ga yadda mai girma shugaba Abdulrahman Tchiani ya bincika ya duba ya naɗa wannan shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa Ibrahim Manzo Jallo, wanda daga ɓangaren jaridu masu zaman kansu ne aka zaɓo shi. Sannan shugaba Tchiani ya ce shi ya zaɓa. Ai habayo ka ga abu yayi ƙwarai kau, tunda daman ƙasar shi shugaba Abdulrahman Tchiani da ɓangaren jaridu na gwamnatin da ɓangaren jaridu masu zaman kansu duk ɗaya suke gare shi, ba wai wani bambanci ko wani a'a. Daman shugaba shi Tchiani kasan kowa nashi ne, in dai ka iya aiki ka kware in daga ina kake, abinda da yake buƙata a yi wa ƙasa aiki. Kuma ka ga sai da ya bincika ya duba ya lalabo gwani, gwanin ma na gwanaye, billahi lazi Ibrahim Manzo Jallo Tchiani ya ce taho kai na zaɓa, riƙe mun wannan hukuma, a tsare a kula, a tsare gaskiya, a kula da kyau. Hukuma ta sadarwa ta ƙasa wadda mai girma shugaba Tchiani ya ƙawata ta hanyar saka hannu kan wani ƙudurin doka daidai a wannan mako, inda dalla-dalla ɗauke da bayanai daban-daban na tsare-tsaren ayyuka da matakan da ake buƙatar a kiyaye da matakan da ake buƙatar a aiwatar da sharuɗan da suka cancanta a girmama suna nan a rubuce a cikin wannan ƙudurin doka na kahuwar wannan hukumar ta sadarwa ta ƙasa. Masha Allah, to wai ma jama'a wai me ke faruwa ne? Menene ke faruwa a ɓangaren ofishin hukumar jami'an kwastan duwaniye? Wato tambaya ce wadda jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta azawa kanta a wannan mako akan shafinta na farko. Jarida ta ce habayo ganin cewa a cikin tsawon shekaru 2 kacal kwana tashi maye-mayan daraktoci DJ na hukumar jami'an kwastan duwaniye ɗaya ɗaya guda uku aka naɗa a cikin shekaru 2 kacal. Jarida ta ce bayan afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli na 2023 a dai ita wannan hukumar jami'an kwastan duwaniye a cikin shekaru biyun an yi zamanin Kanal Abu Ubandawaki, aka zo aka yi zamanin Kanal Ahmadu Mamman Djimrao, sai gashi kuma ta ce a wannan mako shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tunkuɗe Kanal Ahmadu Mamman Djimrao daga saman wannan kujera ta Deshen Duwan, ya naɗa sabon deshe na hukumar ta Duwaniye Kanal Muhammad Yakuba Siddo. Jarida ta ce haka dai ake ta tahiya, ba wani labarin dalilin da yasa wannan ke faruwa. An bar jama'ar ƙasa a cikin duhu suna ta'azawa kansu ayoyin tambayar neman sanin wai menene ke faruwa ne.
A wannan hukuma ta jami'an kwastam, wadda a yanzu dai kam ita dai wannan hukuma ta duwane sabon jagoranta DJ shine Kanal Muhammad Yakuba Siddo, wanda ya yi karatu mai zurfi ya kuma samo cikakkun takardun shaida na ɗaukar ilimin iya aiki da samun kyakkyawan horo na iya aiki a ma'aikatan hukuma administration. Wato Kanal Muhammad Yakuba Siddo sabon Dejan Duwan, bayan da ya kammala karatu a makarantun sakandare, karatun babban aji, ya yi makarantar ina inda a can ya samu babban diplom, kana kuma ya ji yayo karatu na ƙarin ilimi da ɗaukar horo a birnin Casablanca na ƙasar Morocco, inda a can ma ya samu babbar takardar shaida ta karatu diplom. Babban darakta DJ na Duwan Kanal Muhammad Yakuba Sido ya yi ta ayyuka, ya yi ta gwada irin tasa hazaƙa da ilimin iya aiki da ya samu a cikin ma'aikatu daban-daban na hukumar jami'an kwastan Duwaniye, inda ya yi ta riƙe mukami daban-daban, musamman ma dai a nan babban birnin Yamai, a birnin Maradi, a birnin Gaya, a birnin Konni, a birnin Tawa da dai sauransu. Ga irin tashi hazaƙa da aka sani da kuma irin ƙoƙarin da yake nunawa da jajircewa kan iya aiki, wato sabon deje na Duwan Kanal Muhammad Yakuba Sido ya yi ta samun takardun shaidar ban girma na jinjina da yabo da cancanta nuna hazaƙa akan aiki a gida da waje. To a nan ma dai kam mai girma shugaba Abdulrahman Tchiani ya naɗa ƙwararren ma'aikaci a saman wannan kujera ta babban darakta DJ na hukumar Duwane. Kaga kenan abu ya zo daidai, wai mai ido guda ya leƙa shantu. Yo malam, kaga wannan sha'ani na garkama garkaman kwado ga tayan mota idan an yi mugun fakin wanda ake biyan kuɗin tara sai jika 75 a Yamai, ga yanan sannan a hankali sai ta samun korafe-korafe yake ta yi a cikin babban birnin. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce a cewar jagoran gamayyar ƙungiyoyin matuƙa motoci Sanko Takasi, wato cewa ya ko kaɗan su kan ba za su amincewa ba su ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan kamfani mai zaman kanshi wanda aka damƙa wa wannan aikin a nan babban birnin Yamai na kwaɓawa mutane kwaɗo ga tayan mota, tunda dai ya ce ba a yi shawara da su ba kamun a ɗauki wannan matakin a aiwatar da shi a cikin babban birnin na Yamai. Jarida ta ce kana shi kana gani fa gashi na ma wani abin ɗaukar hankalin a nan shine na ganin cewa wai shi ofishin magajin garin na Yamai shine za a dinga ba kashi 25 cikin 100, shi ko kamfanin mai zaman kanshi ya dinga kwasar kashi 75 cikin 100 na duk waɗansu kuɗaɗen da za a samu na cin tarar mutumin da ya mugun fakin kin a cikin babban birnin. Kace kashi 25 fa shine Mary ke ɗauka, shi kuma kamfanin mai zaman kanshi Entrance ya dinga ɗaukar kashi 75 cikin 100 idan an garkama mu mota sabo. Jaridar L'Actualité ta ce ayo wannan kawai dai a ce Madan Sabo ta dawo a Yamai. To ga dai ma inda aka yi ƙoƙari na haka a wannan mako, inda kamfanin suhuri Salim Transport ya kai wata gudunmawa da nashi agaji zuwa ga mayan jagorori na babban ofishin magajin garin birnin Yamai. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce ƙwarai ko haka aka yi a wannan mako, wannan fitaccen kamfanin suhuri Salim Transport ya kai wani muhimmin taimako na tilin tarin kayayyaki daban-daban, kayan sharar gari, wato irin dai waɗannan kayayyaki na ayyukan tsaftace babban birnin Yamai. Malam, kaya iri-iri ɗaya ɗaya har guda 443, kama daga burwet, feli, rato, mayayi, cinciya ta ice, diga, kwashe, gan nasawa ga hannu, takalman shiga gota, haɗama da waɗansu tafka-tafkan tayoyin mota, wato tayoyin mota ne kamfanin ya kai irin waɗanda mayan motoci suke aiki da su, wato motoci ne waɗanda na aikin sharar gari. To hada su kamfanin Salim kin ya kai tayoyinsu ya ba da ga hannun babban magajin garin birnin Yamai Sumana Garanke. Kuma an yi bikin gaban babban darakta PDG na kamfanin Salim Transport da Dejan kamfanin na Salim da sauran ma'aikata. Yo a nan ne babban magajin garin birnin Yamai Sumana Garanke ya nuna godiya da farin cikinsa da sunan magabatan ƙasa zuwa ga wannan kamfanin sufuri Salim Transport, har ma ya yaba ma kamfanin na wata aniya da ya ɗauka domin saka fafe da gabatar da ayyukan ƙawatar da katafaren hili na bakin kofofin kamfanin sufurin na Salim Transport. Babban magajin garin birnin Yamai ya ce Salim Transport kin ba ya wasa da biyan kuɗin haraji a jure yake, ya ce in dai maganar biyan kuɗin hakkin ƙasa ne na haraji, to kamfanin Salim Transport ba a barin shi baya, ko da yaushe akan lokaci yake biyan alhakin ƙasa. Da yake magana gaban manema labarai, babban darakta DJ na kamfanin Salim Transport kin Hussein Gagara cewa ya sun kawo wannan agaji ne ga hannun magabatan ofishin magajin garin na birnin Yamai domin su karɓi kiran magajin garin, wanda ya kira ga dukkanin kamfanoni da manyan masana'antu masu zaman kansu cewa kowa ya kama a gani na aga cewa an waye safiya sannan a hankali a waye safiya babban birnin Yamai ya kasance farin wata shakallo. A nan da yake kamfanin Salim Transport ya yi zurfin tunani a kashi aiki a gaishe ku.
To wannan kenan. Rankwacakwaf baki ɗaya dai iya abin da muka iya naɗo muku akan al'amura da suke kaiwa suke komowa, wanda sharhunan jaridun mako gidajen jaridu na jamhuriyar Nijar suke wallafawa a kodayaushe. Kamar yadda kuka saurara kuma kuka ji, abubuwa ne dai na yau da kullum, musamman ma kan tafiyar gwamnatin CNSP, wanda al'amura suka faru cikin wannan kwanaki.
Musamman ma batu dai da ya mutsa zo akan kama shugaban Duwan wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi. A yanzu haka dai shugaba Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya rantse dukkan wani wanda ya ci sisin kwabo to tabbas ba zai ci gaba da zama yana miƙe kafa ba kamar yadda gwamnatocin baya suke yi, inda a yanzu haka dai ake ta sumame tare da ɗauki ɗaiɗai ga duk wanda ya ci sisin kwabo a cikin gwamnatin Nijar. Kamar yadda dai muke fata Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa wannan tafiya, ya ci gaba da taimakawa gwamnatin CNSP ta hanyar daƙile dukkan 'yancin hanci da rashawa, ya kuma taimaki wannan gwamnati akan tafiya madaidaiciya, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da munafurcinsu, azzalumai da zaluncinsu, makirai da makircinsu. Allah ka taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP baki ɗaya. Masu sauraro, bayan sauraron sharhunan jaridun da muka kawo muku a yanzu haka, amma so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.